Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech. Kamar yadda kuke gani, a yau zan nuna muku yadda zaka samu wannan airdrop din na wato Dark Shiba Inu. Idan ka san cewa kayi missing na Shiba Inu, to gaskiya kada ka yadda wannan airdrop din ya baka baya, wato na Dark Shiba Inu. Domin Dark Shiba Inu yana da tasiri kamar yadda kuka san cewa Shiba Inu wancan. Wannan Dark Shiba Inu ɗin, kada mutane sai da su wasa da shi. So yanzu kai tsaye zan nuna muku yadda zaka yi wannan airdrop ɗin. Idan baka cikin Telegram channel ɗinmu, to gaskiya ya kamata a ce ka shiga, domin zan aje muku link na Telegram channel namu domin mutum ya samu ya shiga, domin a ciki zan aje link ɗin wannan Dark Shiba Inu ɗin wanda zaka ɗauko ka zo ka sanya a cikin DApp ɗinka, wanda dai dukan ku zan gwada muku yadda ake yin shi yanzu. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa a koda yaushe. Yanzu shiga cikin Telegram group namu domin in ɗauko link ɗin wannan Dark Shiba Inu ɗin. Sannan kuma duk wanda ya san cewa yana da buƙatar wani airdrop ɗin, so ya kamata a ce ya shiga cikin Telegram channel ɗinmu. Zan aje link ɗin Telegram channel ɗinmu a description. Wanda baya ciki sai ya clicking ya shiga ciki, domin a ciki zai samu link ɗin wannan Dark Shiba Inu ɗin, sai ya ɗauko, sai ya zo ya biye kamar yadda zamu bi yanzu mai claiming ɗin shi da komai da komai. So yanzu zan tafi cikin Telegram namu kai tsaye. Zan shiga cikin Telegram kai tsaye. Bayan ka gama kwashe, sorry, zaka zo a nan wurin. Da ka zo, kamar yadda kuke gani a nan, sai ka danna akan nan copy ɗin nan. In ka danna akan copy, gashi nan za ku ga copy, sai ka danna akan copy. To yanzu kaga mun kwashe wannan address din shi wannan Dark Shiba Inu ɗin. So dukan su wa'annan tokens ɗin da kuke gani a nan, haka za ku yi yanda za mu yi yanzu. Dukan su ma za ku same su. Wannan idan ka zo, shi ma za ka kwashe duka wannan. Wannan ma idan ka zo za ka kwashe, sai ku zo ku kai shi yanzu inda za mu je mu kai shi. Kai tsaye za mu koma cikin, gashi mun zo cikin Trust Wallet ɗinmu. Sorry, bari in koma baya gaba ɗaya. Yanzu muna cikin Trust Wallet. Sai ka zo ka danna wannan DApp. Da ka danna DApp, bayan ka danna DApp ɗinka, sai ka zo wannan wurin. Saboda na ga mutane suna samun matsala wani lokaci, suna ɗaukar wannan airdrop ɗin sai su je su sanya a cikin browsers, current browsers. To lallai sai ka zo cikin browsers ɗin ta cikin wannan, ta cikin Trust Wallet, sannan kuma sai ka taɓa. In ka zo sai ka taɓa wannan DApp ɗin. Ta DApp ɗin nan ake shiga ayi. So bayan ka taɓa DApp, kawai zai kawo maka nan, sai ka danna nan, sai kai pasting ɗin wancan link ɗin da ka kwafo a cikin Telegram channel namu kamar haka. Da ka yi pasting ɗin shi, sai ka zo ka danna done. Wata waya za ka ga tana nuna go, wata kuma tana danna done. Da ya buɗe haka, sai ka fara lura da wannan wurin, saboda yanzu nan wannan za mu yi amfani da Smart Chain ne ba Ethereum ba. Sai ka taɓa wannan Smart Chain ɗin kai tsaye, sai ka taɓa shaka, za ka ga zai canza, zai koma Smart Chain. So za ku gani yanzu, kun ga suna cewa Dark Shiba free sale is live. Yanzu suna yin free sale ne yanzu, kun gani. So kuma suna yin free sale, sannan kuma ga airdrop. Yanzu kamar yadda kuke gani, kun ga saura 10 days, 12 hours, sai kuma 6 minutes, wato su gama wannan free sale ɗin nasu da suke yi. So da sun gama free sale, za ka ga kuma sun dawo, zai yi daraja, za su sai mashi kuɗi, za su sa shi kasuwa. So yanzu kai tsaye bayan ka shigo nan, kawai sai ka zo ka danna wannan wuri inda aka rubuta airdrop. Za ka danna shi ne, saboda ba sai zan yi ba, za ka iya ka siya, gashi nan, sannan kuma za ka iya airdrop. To amma mu airdrop za mu kai tsaye. Kawai sai ka danna wannan Shiba Inu airdrop kai tsaye. Da ka danna airdrop, kana danna airdrop, za ku ga gashi ga abin da zai kawo maka. In ka lura nan, za ka ga cewa duka duka network charges din ma za su ɗauke ni naira 47 ne za su ɗauka domin su bani kuma airdrop ɗin nan. So da zaran yayi haka, kawai sai ka zo ka danna akan wurin approve. Za ka ga approve, saboda wani za ka iya ganin zai wuce naira 45, wani zai iya wuce 80. So amma dai gashi nan, kawai sai ka danna approve. Da zaran ka danna approve, kawai shikenan, za ka ga ya ɓace. To da ya ɓace, insha Allah kana zuwa cikin wallet ɗinka za ga cewa sun baka wannan. Yanzu za mu koma can wurin domin mu duba mu gani. Za mu shige shi mu gani. So kun gani, in kuka lura da wurin, za ku ganawa 8 ne, amma yanzu, sorry, 7 ne, amma yanzu gashi ya koma 8. So a taƙaice dai haka zaka zo ka yi wannan airdrop din domin ka samu wannan Dark Shiba Inu ɗin. Dark Shiba Inu nan zai yana da project mai kyau. So ya kamata a ce kowa ya samu ya mallake shi. Dan haka na zo na ɗauko shi, shi ɗaya ma na zo na muku bidiyo akan shi. Amma dukkan sauran tokens ɗin, dukkan su tokens ne masu kyau. Ga su nan, wannan shi ma zaka zo kai kwafi kamar da yadda muka yi wancan. Wannan ma haka duka zaka yi shi. To ga kuma Dogecoin Black.
So shi ma yana da matuƙar amfani kuma project ne mai kyau shi ma. Shi ma kuma za ku ga kamar shi yadda kuka yi dai wannan na Dark Shiba Inu, shi ma wannan haka za ku yi shi. So anan zan bi bidiyon saboda ba na son bidiyon ta yawa. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin tana ƙara mana ƙwarin gwiwa a koda yaushe. Mun gode.